Example na yadda ake zama da mata. Wanda bai taɓa aure ba, gaskiya ne tunda annabin Allah ne za a iya masa wahayi da dokokin nan, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Allah mai iko ne akan komai. Amma in ba a samu misali a aikace a cikin gidansa na yadda ya zauna da mata ba, ba za a iya samun abin da za a yi koyi da shi ba. To mu annabi mu sai Allah ya sanya shi bayan shi ne na ƙarshe, kuma sai ya sanya shi mutum ne kammalalle. Allah ya ba shi ikon zama da mata, kuma ya ba shi ikon ya aure. Don hakan ana zancen wanne miji ne mafificin miji da ba a taɓa irinsa ba, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wajen kulawa da matansa. Kowace alfahari take cewa tana tare da shi, har wadda ya baiwa haƙuri ba zai ci gaba da zama da ita ba, ta ishe shi, ta roƙi ta zauna ta mutu a gidansa don a ci gaba da kiranta matarsa daga cikin ummahatul mu'mini da zai ba da misali. Don haka kuma shi a wurinsa ba mu taɓa ganin zaluntar mace ba, ba mu taɓa ganin zaluntar mace ba. Don haka zalunci ne na wasu conventions da musulunci cewa yana danna haƙƙin mata. In al'adar Bahaushe ko ɗan arewa umuman, da Bahaushe da Bafulatani da Babarbare da kowa, in al'adarsu ita ce, don akwai wasu wadda ba Hausawa ba ne, ko ba Fulani ba ne, ba bare-bare ba ne, ba sauran ƙabilun arewa ba ne, kuma suna musulunci, ya suke da nasu matan? Ana fahimta? Haka kar a zo ana son a yaƙi addini kuma a riƙa tuhumar cewa musulunci ne ya kawo kaza, ya kawo kaza. Allah sa kun fahimci dai saƙon da nake nufi. Yawwa, don haka musulunci babu wani addini da ya tsare haƙƙin mace ya kuma kula da shi. A je a karanta shari'ar a gani. Duk ƙoƙarin da masu wannan ƙungiyoyin 'yancin mata suke yi, ba abin da ba su rubuta ba. Sun samu wasu malaman da suka bi ra'ayi irin nasu a ƙasashe da yawa, sanannun mutanen da suka fito da irin wannan tunani suka yaɗa shi, irin su Qasim Amin a cikin a Egypt, kuma aka yaɗa irin wannan manufofin har ƙasashen wasu wurare ma suka ɗauka. Aka yi ta rubuce-rubuce wajen nuna cewa musulunci a cikinsa wai akwai danne mace da sauransu da sauransu, duk ba su ci nasara ba. Alal aƙalla dai a gaban malamai a ce ilimin addini ya tabbatar da cewa an zalunci mace a musulunci, babu wannan abu. An fahimci abin? Yawwa. Amma al'adu akwai su da yawa da suke da irin wannan abin da yake na danniya ne, wani kuma duk al'adu suna da ishi. Amma da za mu tattara gaba ɗaya mu koma karantarwar musulunci, za mu ga cewa babu cutar da mace a cikin karantarwar Alƙur'ani, babu shi a cikin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba tare da buƙatar yi wa wani abu ma tawili ba. Da aka ba buƙatar zuwa ɗauko ayoyin duka a ce sai an cire su ko sai an yi ba su wani tawili, ba haka. A bar shi hakan ma baya cikin abin da za ku ɗauko a ce akwai zalunci a cikinsa. Ana fahimtar abin? Mu je insha Allah za mu je wasu daga cikin irin waɗannan ƙa'idoji da dokoki insha Allah. To Allah maɗauki yake cewa wa yastaftunaka fin nisa, suna neman fatawa a wurinka. Kun ga an kawo kaful khitab, ana nufin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna neman fatawa, suna neman fatawa ka ba su fin nisa'i, dangane da mata. Qul, ka ce, Allahu yuftikum fihinna. Allahu akbar. Ko wannan ya isa nuna cewa mata suna da daraja a musulunci. Da aka nemi manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba da fatawa akan mata, sai Allah ya karɓi abin ya ce, ka ce Allah ne ke ba da fatawa a kansu. Kun gane? Gata ne wannan ko ba gata ba? Gata ne. Gata ne. Qulillahu yuftikum, ka ce Allah ya nemi muku fatawa fihinna, ai fin nisa'i, dangane da mata. Wa ma yutla alaikum, wannan jumla ce Ma'atufa alal jumla, ba ma'atufa ce akan lafzin jalala ba. An gane? Yawwa, qulillahu yuftikum fihinna wa yuftikum fima yutla alaikum wa yubayyinu lakum kadhalika ma yutla alaikum fil kitabi. Yana gaya muku har yanzu, yana muku bayanin ma yutla alaikum, abin da ake karanta muku, fil kitabi, a cikin littafi. Wani littafin? Alƙur'ani. Ashe duk abin da ke cikin Alƙur'ani dangane da mata, tunda shi ne specific abin da muke tattauna a kai, to fatawa ce da Allah ya bayar. Ashe fatawar Allah ba a soke ta har kiyama. Naka babu wani wanda zai je ya karanto wani abu a wani wuri ya ce zai zo a cikin Alƙur'ani ya soke fatawar Allah, musamman dangane da mata, saboda ita Allah ya faɗa, shi ne ya ba da fatawar. An nema agun manzansa ya karɓe abin, ya ce ƙulillahu yuftikum fihinna wa ma yutla alaikum, da kuma abin da ake karanta muku fil kitabi, a cikin littafi, fi yataman nisa'i. Fi ɗinnan bi ma'ana fi sha'ani, yawwa, dangane da yatama annisa. Wannan mudafun da mudafun ilaihi, me ake nufi da su? Ma'ana dangane da marayun mata, ma'ana mata marayu shi ake nufi. Akwai wasu da suka fahimci wani abu kuskure a nan, cewa wannan ayar tana magana ne akan agololi. Mun san agola, yawwa, mata da za a auro suna da 'ya'ya, sai su zo da 'ya'yan gidan mijinsu na biyu ko na uku wanda da ya aure su yanzu, su kuma sun zo da wasu 'ya'yan da suka haifa a wani gidan. Wasu sai suke fassara wannan wai shi ake nufi. To ba haka ake nufi ba. Waɗannan za su iya shiga ciki, amma asali abin da ake nufi mace marainiya wadda mahaifinta ya mutu ya barta, kuma kai kai ne waliyinta, ko zamanka ƙanin uba ko wan uba, in uban nata ya mutu tana ƙarƙashin ikonka. To wannan shi ake zance aslan min haithul asala, saboda musamman in ka koma zuwa ga sababin nuzulin, ya sauka a wata al'ada ta jahiliya da maza suke yi. Idan mutum yana da wa, sai wan ya mutu ya bar yarinya ƙarama, sai ya ɗauko yarinyar ƙaramar yana kula da ita. In wani ya auri uwar misali, kaga saura 'yar ta zama marainiya, sai ta zo ya ce to tunda 'yar wansa ce shi zai kula da ita. Ana fahimta? To sai ya zo ya zauna da ita, ko wannan ko kuma wani wanda yake waliyi ne amma kuma ba maharami ba, zai iya aurenta, sai ya zo ya riƙe ta a matsayin waliyinta ne, zai kula da ita, ga kuɗinta ma na gado an bashi a hannunsa. To sai ya cinye kuɗin, kuma ya zo ya ce zai aure ta, ko ya ƙi aurenta saboda kuɗin gadon yana nan yana da yawa bai gama ƙarewa ba, ya batta tana ƙarƙashinsa, an zo neman aurenta ya ƙi aurar da ita don yana son wannan dukiyar tata ta gado da yake kula da ita bata ƙare ba, yana ci a ciki. To duk wannan abun an same shi a da a jahiliya ana yi, shine Allah maɗauki yake so ya proscribing wannan abun, ya soke shi a daina, ya zama cewa wajibi a riƙe mata da adalci, a riƙe marayu mata su ma da adalci. In ba maharamiyarka ba ce kana son ka aure ta, to ka aure ta da adalci da ba da sadaki da komai, kuma kai kulawa yadda ya wajaba. An fahimta? Hakanan in ƙananan yara ne su ma maza, su ma a kula da su, kar a cinye musu kuɗin gadon su.